Da'iman abadan dawamu, ban barin kukan Imamu, ɗan Muhammadu annabinmu, ɗan Imam Ali shugabanmu, ɗan gidan Zahara uwarmu, ɗan uwan Zainab, Imamu Maulana Husaini.
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام على ابن خاتم الأنبياء، السلام على ابن سيد الأوصياء، السلام على ابن فاطمة الزهراء، السلام على ابن خديجة الكبرى، السلام على ابن سدرة المنتهى، السلام على ابن جنة المأوى، السلام على ابن زمزم والصفا، السلام على مرمل بالدماء، السلام على مهتوك الخباء، السلام على خامس أصحاب أهل الكساء، السلام على غريب الغرباء، السلام على شهيد الشهداء، السلام على قتيل الأضعية، السلام على ساكن الكربلاء، السلام على من بكته ملائكة السماء، السلام على من ذريته الأصفياء، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu mutunci, amincin Allah a kanku. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan barnamij, wanda idan ba ku manta ba, barnamij ne da muke magana akan abin da ya shafi ma'atim na Abu Abdullah Imam Husaini alaihi salam. Kuma wannan majalisi da muke a wannan kafa ta Niya FM, muna munakasha ɗin afkar ne da ra'ayoyi waɗanda na kira sojojin Yazidu na baya, waɗanda ba su samu zamani, ba su haɗa zamani ba da lokacin da aka kashe Imamu Husaini alaihi salam. Balantana su ɗaukwari da baka su je su taimaka ma shugabansu Yazidu su kashe ɗan manzon Allah. Wannan yasa suka ga nauyi ne a kansu don su cika ma jagoransu Yazidu, su yaƙi Imamu Husaini alaihi salamu da alƙalumansu da lasfika a kan manabir. Muka ba da misalsalai daban-daban daga cikin waɗannan sojoji na baya na aznab ɗin Banu Umayya waɗanda suka yi yaƙan Imamu Husaini alaihi salam, inda har magana ya kawo mu akan abin da waɗannan sojojin na Yazidu na baya suka za'ama a lokacin da suka ga al'amari na Ashura yana bunƙasa, al'umma tana falkawa, ana gane aika-aikan da Banu Umayya suka yi.
Sai suka dawo suka ce ai in hakan ma ya faru, to 'yan Shi'a ne so kashe Imamu Husaini alaihi salam. Wanda akan wannan na yi karatu kaman zama biyu, wannan ma na ukun shi ɗin ne. Duk da muna son mu takura abun mu taƙaita shi, sai zama cewa waɗannan sojojin na Yazidu suna za'ama cewa 'yan Shi'a ne su kashe Imamu Husaini alaihi salam. Na ce da'awa ce bila bayyana, kawai wata da'awa ce babu dalili. Daga ciki na ba da misalai na wa'insu ƙaba'il waɗanda suke a Sham da ke alfahari da su suka kashe Imamu Husaini alaihi salam, da kuma yadda wada'u ɗin garin Kufa yake, wanda da shi ne waɗanda ke jefa magana ala awaƙi ne suka ginu suka yanke hukunci akan tashayyi'in dukkanin wanda a Kufa, alhali al'amarin ba haka yake ba. Gwamnatin Banu Umayya hawalat, ta yi ƙoƙari sosai kuma ta bazzala iya ƙoƙarinta an tashalla harkace tashayya don ta ga cewa ta kashe gabar ko hannaye na motsin shi'anci. Sai suka haɗaɗa wani tsari na yadda za su yaƙi Shi'a, wanda wannan masharu'u ɗin na Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ne, wanda kuma na yi magana daga cikin masharu'u ɗinsa na yadda yake ya lashe takobi duk da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ake kiran sallah da sunansa so 5 a ini, ya ce sai ya daina jin wannan. To kafin a kashe Imamu Husaini alaihi salam, akwai wasu ayyuka ƙwara tara wanda Banu Umayya suka yi, sai da suka zartar da waɗannan ayyuka ɗaya bayan ɗaya ƙwara tara, sannan suka samu daman kashe Imamu Husaini alaihi salam. Abu na farko, akwai tajnidul al-ilzami. Na farko, Banu Umayya sai da suka tilasta ma duk wani mukallafi to dole ya zama soji. Suka tilasta ma mutane zama sojojinsu, domin mulki ne da kwata da ta hanyar zalunci, yana da bukatan sojojin da za su kare wannan mulki. Idan aka ƙyale al'umma da zaɓinta da ra'ayinta, ba za su zama sojojin Banu Umayya ba. Lasiyama inda haɗarin yake, abokan gabansu iyalan gidan manzon Allah ne. Don haka abu na farko da suka fara shine suka fara tilastawa mutane aikin soji, dole ka zamo soji ne nasu. Haka Ibn Ziyad ya soma yi litakhallus. Sun yi wannan ne don su tsira min makhalib Shi'a, daga akafen Shi'a da ke barazana ga mulkin Banu Umayya. Bayan da suka ƙarfafa ƙarfinsu na soja, sannan mataki na biyu suka yi tahjiru alƙasri, hijira ta dole. Aka dinga koren 'yan Shi'a a Kufa da Basra. Ibn Ziyad ya kori sama ga ɗan Shi'a 50,000 Su da iyalansu daga Kufa da Basra ya iza su zuwa Khurasana. Sannan lokacin da aka kwashe Shi'a a waɗanda ke da kwai a Kufa da Basra, over 50,000, aka maida su Khurasan, wadda ake kira Mashhad a yanzu, inda kabarin Imamu Rida alaihi salam yake, tana a cikin Iran. Ya kai su a Khurasan ya zube. Sannan ya sake maye gurbinsu da mutanen Sham waɗanda aka rena da ƙiyayya da Ali ɗan Abi da iyalan gidan manzon Allah, da mutane runduna 25,000. Wannan shine mataki na biyu wanda Banu Umayya suka yi. Mataki na uku, suka ɗauki mataki na a cusa 'yan Shi'a a gidajen yari. Duk wannan kafin a je a kashe Imam Hussein alaihi salam. Gwamnatin wannan lokaci ta kama farautan waɗanda ba su gudu ba, waɗanda ke da haɗari a Shi'a, wanda ake ga waɗanda ko da misali a iza su hijiran dole su haɗari ne, sai ta damƙe sama ga mutum 12,000 'yan Shi'a, ta kai su gidan yari ta garkame. Suka je wa mataki na huɗu, shine al'ibada, kisan ƙare dangi. Aka dinga karkashe waɗansu 'yan Shi'a da nau'in kisa daban-daban, da nau'in kisa daban-daban. Aka dinga, suka zo mataki na biyar, suka dinga kashe manyan shakhsiyoyi, jagorori. Sai a kalli waye jagora a Shi'a, sai a kashe shi, irin su Hujr bin Abdi, irin su Amr bin al-Khumq, irin su Rushaid al-Hajari, irin su Juwairiya bin Nisikhar, irin su Abdullahi bin Naji, irin su Muslim bin Zimar al-Hadrami, da ire-iren wa'annan. Sai gwamnati ta tusa su gaba, ta dinga karkashe wa'annan shakhsiyoyi ne. Bayan da suka yi wannan, har yau suka dawo a mataki na shidda, suka dinga kiran jama'a wanda ake tuhumma da ɗan Shi'a ne da wanda ma ba tuhumma, aka kallafa ma kowa dole sai ya yi bara'a wa Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, sannan ya samu kansa. Aka dinga, aka je mataki bayan da aka yi wannan, suka je mataki na bakwai, suka dinga kisa akan hawiya, ma'ana in dai kai ɗan Shi'a ne to za a kashe ka, za a katse ma hannun dama da kafan hagu, ko a soke idanuwanka, a ƙwace dukiyanka, a sare itatuwan bishiyoyinka na dabinai da gonanka duk a lalata, a roshe gidanka a Kufa. Haka aka yi sai da ya ga ya ɓamɓare Kufa a hannun 'yan Shi'a. Sannan aka je mataki na tara, shine ya tsinke hanya tsakanin Shi'a da Imam Hussein alaihi salam. Ibn Ziyad a ƙarƙashin gwamnatin Banu Umayya, a lokacin da suka tabbata Imam Husaini ya tunkaro Iraq, sun datse duk wata hanya da wani ɗan Shi'a yake iya kawo mai agaji ko ɗauki. Har inda Imam Husaini alaihi salam yake ce masa, ya zaliman li nafsihi, ya kai wanda yake azzalimi ga kansa, asiyan li rabbihi, mai sabo ga mai renonsa, ala ma taqulu baini wa baina qaumun arafu min haqqi ma jahiltahu anta wa ammik. Akan mi da wani dalili zaka gitta tsakanina da mutanen da suka san haƙƙina Inda kai ka jahilta. To a lokacin da suka tabbatar da wannan tsarin nasu ƙwara tara, sai kasance ko da Imamu Husaini alaihi salam ya yi wannan tafiya daga Makka, daga Madina zuwa Makka, daga Makka ya tunkari Kufa, kaddara ta kora shi zuwa Karbala, Shi'a gaba ɗaya a wannan lokaci, ko ma dai wanda a gidan kwaso ko wanda aka kora gaba ɗaya baya yankin Hijaz, baya Iraq, yana Iran, yana Khurasana, ko yanda a'a an katse hanya an hana su su iso inda Imamu Husaini, ko ɗan shi'an da ya ƙibin Imamu Husaini alaihi salam a wannan tafiya, domin tafiya ce da kowa na da labarin cewa wannan tafiya za a kashe Imamu Husaini alaihi salam, ko wanda aka kashe. Don haka gaba ɗaya 'yan shi'a a wannan lokaci suna a cikin wannan kaso kwara biyar: wasu a gidan yari, wasu an kore su, wasu an tsare su an hana su je inda Imam Husaini, wasu ko su da kansu ne ba su taimaka ma Imam Husaini alaihi salam, irin su Ibn Abbas da ire-irensu, da Muhammad bin Hanafiya da ire-irensu, wa'inda wasu ma cikin Ahlul Bait din suke, da wa'inda su an riga an kashe su. Wanda wannan azabtarwa da kisa irin na ƙare dangi, maluman tarihi na al-mukhalifun sun naƙalo wannan, wanda a lokacin tun a lokacin Mu'awiya abin ya fara, inda Ibn Abil Hadid al-Madaini ya naƙalo inda yake magana akan cewa Mu'awiya ya rubuta wata takarda ya aika ga duk gwamnoninsa bayan shekarar da ya kira shekarar jama'a, ya ce an bari ati zimma, babu amana ga duk wanda rawa shay'an fi fadali Abi Turabu ahli baitihi, ya ruwaici wani abu na fadalan Ali dan Abi Talib da iyalan gidansa, hukuma na iya jiran mai. A nan ne masu huɗuba suka tsayu a bisa kowane mimbari suna tsinewa Imamu Ali alaihi salam, suna barra da shi. Sai ce wa kana ashaddun nasi bala'an, mafi tsananin mutane ga bala'i da jarrabawa, ya ce ahalul Kufa ce, mutanen Kufa. Ahalul Kufa ma biha min shi'ati Ali, saboda abin da ke da kwai na shi'an Ali alaihi salam. Fasta'amala alaihim Ziyad bin Sumayya, sai Muawiya ya saka Ziyad bin Sumayya ya zama shugaba, gwamna a Kufa, wa damma ilaihi Basra, ya ƙara mai da Basra. Fakana yatatabi'u shi'a, ya kasance yana bibiyar shi'a, wa huwa arifun, dan ya san su, li'annahu kana minhum, dan da Ziyad bin Sumayya da dan shi'a ne, yana tare da su ayyamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Fa qatalahum, ya kashi yan shi'a ta hata kulle hajarin wa madarin, ƙarƙashin duk wani gini na dutse da ƙunƙu. Wa akhafahum, ya tsoratan da yan shi'a. Wa qata'al ayadi, ya katse hannuwa. Wal arajul, ya katse cinanuwa. Wa samal al uyun, ya soke a gasa ƙarhe a sokewa ɗan shi'a idanuwa, duk an yi wannan. Wa sallabahum, ya gicciye su ala juzu'in nahal, a bisa kiraruwan kututturan dabino. Wa darradahum, ya kore su. Wa sharradahum, ya wace su. Falan yabqa fiha ma'rufun minhum, wani sananne a Kufa bai saura ba. Ta kaka wani zai dawo ya ce mu na mutanen Kufa lokacin kashe Imam Hussein alaihi salam yan shi'a ne, da wani dalili? Alali Ibn Ziyad Bai je ma wannan aika-aika ba sai da ya ɗau nan matakai da na zana ƙwara tara. Sai zama Shi'a a wannan lokaci a cikin kaso 5 suke, ba sa da na shidda. Duk mai karɓa sunan Shi'a, ko ma dai yana gidan yari, ko an tilasta mai hijira zuwa Hurasana ko yo Afirka, ko kuma an tsare shi, ko ku a'a shi da kansa ne ya ƙi taimaka ma Imam Husaini, ko ku a'a an kashe shi. Haka al'amari ya kasance, aka dinga farauta ta 'yan Shi'a a wannan gwamnatin kafin a kashe Imamu Husaini alaihi salam. Hakan kuma ya faru a lokacin da ma har hakan ya faru har lokacin da aka dinga kamo irin su Rushaidul Hajari, aka karkashe su, wanda Imamu Ali alaihi salam ya ba shi labarin yadda za a kashe shi dalla-dalla, aka yi gaya mai da shi da irinsu Mai Samu Tamma radiyallahu anhum. Duk Imamu Ali ya ba su labarin irin kisan da za a musu, wanda Ibn Abi Hadid Mutazili ya yi ruwaya a mawsu'a ɗinsa Sharhun Nahjil Balagha, juz'i na 2, shafin takardan 172, ya ce qala Ibrahim حدثني إبراهيم بن عباس النهدي حدثني مبارك الباجلي البجلي عن أبي بكر بن عياش قال حدثني مجالد عن شعبي عن زياد بن النضر الحارثي ya ce na kasance gun Ziyad, sai aka zo mai bi Rashidul Hajariyu. Wannan Rashidul Hajariyu min khawasu ashab Ali alaihi salam, yana daga keɓaɓɓun sahabbai na Imamu Ali alaihi salam. Faqala lahu Ziyad, sai Ziyad ya ce masa, ma qala khaliluka laka, mi masoyinka, yana nufin Ali, ya faɗa ma inna fa'iluna bika, za mu aikata ma? Ba akwai maganganun gaibi da ya faɗa ma ba? To me ya ce za mu maka? Qala, ya ce taqta'una yadayya, za ku tsinke hannuwana, wa rijlayya, da cinanuwana, wa taslubunani, za ku gicce ni. Yace haka Ali ya faɗa ni. Fa qala Ziyad, sai Ziyad ya ce amma wallahi la ukazzibanna hadisahu, ya ce na rantsi da Allah sai na ƙaryata hadisin Ali da Abi Talib. Ba ya faɗa ma ba? To na fasa, ba ma yi. Khallu sabilahu, ku ƙyale shi tabi. Falamma arada an yakhruja, lokacin da Rashidul Hajari ya yi nufin ya fita, qala, sai Ziyad ya ce radduhu, kuma ya doshi kai, la najidu shay'an aslaha, ba mu samu abin da fi kamata yi kyau ga wanga mutum ba, mimma qala ka sai buka, daga abin da abokinka Ali ce mu yi maka, haka kawai kamata mu maka, mu ma mu huta. Innaka la tazulu tabghi lana su'an, dan baka gushewa kana nemo mana mummunan abubuwa, in baqita, in mun ka bakka. Yace iqta'u yadai, ku katse mai hannuwa da Ali ce a mai, wani jilai, ku katse cinanuwansa. Fa qata'u yadayhi wa rajlaihi, aka katse hannuwansa da cinanuwansa. Yana magana sai ya ce, sai Ibn Zayyad ya ce usulubuhu, ku gicce shi, khanqan, ku shaƙe shi, fi unqi, ga wuyansa. Sai Rushaidi ya ce qad baqiya li indakum shay'un, wani abu guda ya saura, ma arakun fa'altumuhu, ban kun yi shi ba, domin yana daga abin da Ali alayhi salam ya faɗa min za'ani. Ziyad ya ce iqta'u lisanahu, ku katse mai harshe. Falamma akhraju lisanahu, da aka fitar da harshen wannan dan shi'an za a yanke, bayan an katse hannuwa an gutsura tunanuwa, sai ya ce tanaffasu anni, ku dan saurara ne, a takallamu kalimatan wahidatan, in yi wata magana guda. Fa nafasu anhu, aka dan dakata mai. Fa qala, ya ce hadha wallah, Wannan abin da aka mini, na rantse da Allah, tasdiqu habar amirul mu'minin, gaskantawa ne ga habarin amirul mu'minin, labarin amirul mu'minin. Akhbarani, ya bani labari, bi qata'i lisani, cewa za a katse harshe na. Fa qata'u lisanahu wa salabuhu, aka katse harshen Rushaidul Khajari, aka gicciye shi. Haka aka yi mai, Ibn Ziyad ya mai tun kafin a kashe Imam Hussein alaihi salam. Haka ya dinga bibiyan 'yan Shi'a, yana musu kisa nau'i daban-daban, kowane ya samu da irin kashin da zai mai. Saboda haka ita wannan maganan cewa ko ba 'yan Shi'a ne, a'a, kafin Imamu Husaini alaihi salam ya je a Kufa, to a wannan lokaci duk wanda ya kamata a kashe an riga an kashe shi. Duk wanda ke zama barazana ga mulkin Banu Umayya an riga an kawan da shi, an kai wasu gidan yari, an kori wasu zuwa Khurasana, haka aka musu. Har yau wannan al'allama Ibn Mu'tazila a littafinsa a mawsu'a ɗinsa Sharhun Nahjul Balagha, a shafin taka juz'i na 2, shafin taka 170, ya yi ruwaya daga Ibrahim bin Maimun al-Asdi an Habbat al-Arrani, ya ce kana Juwairiya bin Miskhar, Juwairiya bin Miskhar al-Abbadi ya zamo mutum ne na gari. Wa kana li Ali bin Abi Talib sadiqan, kuma aboki ne ga Ali dan Abi Talib alaihi salam, abokin Imamu Ali ne. Wa kana Ali yuhibbuhu, Ali alaihi salam yana son Juwairiyatu bin Miskhar, yana son sa sosai. Wa nazara yawman ilaihi wa huwa yasir, sai wata ran Ali alaihi salam ya kalli Juwairiya yana tahiya, fanadahu, sai kira sa, ya ce ya Juwairiya, ilhaq bi. Ali alaihi salam ya ce ya Juwairiya, zo guna, fa inni iza ra'aytuka hawaituk. Juwairiya, duk sanda ni ganka sai in ji ina son ka. Haka Ali alaihi salam ya faɗa wannan dan shi'an nasa. Wa'annan su ne yan shi'a dai. Qala Isma'il bin Abban, ya ce Isma'il bin Abban ya ce fa haddathani Sabah an Muslim an Habbat al-Urani, an Habbat al-Urani qala sirna ma Ali alaihi salam yawman. Yace to mun tafi da Imamu Ali a wani ini, faltafata, sai ya waiwaya, fa iza Juwairiya khalfahu ba'idan, sai ga Juwairiya bayan Imamu Ali a nesa. Fanadahu, sai kira sa, ya Juwairiya, ce ya kai Juwairiya, ilhaq bi, yo kusa da ni, zo guna, la abalaka, ala ta'lama anni ahwaka, baka san ina son ka ba, wa uhibbuka, ina kaunanka. Faraka da nahawahu, sai Juwairiya wannan dan shi'an ya gudu, yayi gudu zuwa Imamu Ali. Sai Imamu Ali ya ce inni muhaddisuka bi umurin fahfazha, zan baka, ni zan ma wani labari na wasu al'amura, kiyaye su. Sannan ya ce su mashtaraka fil hadis sirran, suka haɗu a wannan zance a asirce. Sai Juwairiya ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ni mutum ne mai yawan mantuwa, mai mantuwa. Sai ce zan sake karrara ma magana haka haddace ta. Ƙarshen abin da Ali ya faɗa mai a wannan ganawa, Ali yana ce masa ya Juwairiya, a habiba habibina ma ahabbana, ya Juwairiya, so masoyin mu mutuƙar ya so mu, wa fa iza abgadana fa abghidhu, in ya ƙi mu kowa ya ka isa, wa abghid baghidana ma abghadana, ka ƙi maƙiyin mu mutuƙar yana ƙin mu, fa iza ahabbana fa ahibbuhu, idan ya so mu ka so shi. To haka Imamu Ali alaihi salam ya kasance yana faɗa ma sahabbansa abinda zai haɗu, za su haɗu da shi a ƙarshe. To ko haka aka yi har wata rana Imamu Ali yana kwance yayi bacci, sai Juwairiya iske Imamu Ali yana bacci.
Sai ya ce masa, tashi ya wanda ke barci. Sai ce, falatudribanna ala rasika, wallahi za a buga a bisa tafandaman kanka wani bugu, wani sara wanda zai kwaɓe gemanyanka. Wannan magana ce da Ali ke faɗa musu cewa Annabi rahama ya faɗa mai mafi tsiyatan mutanen farko da mutanen ƙarshe zai zo ya sare su a kai, wanda wannan sara zai kwaɓe gemanyansa. To wannan labari da Ali ke ba sahabbansa, shi'ansa, ran nan da ya iske Ali alayhi salam yana bacci, sai ce, tashi ya wanda ke barci, za a sare ka a kai. Yake faɗa ma Imamu Ali yadda za a kashe shi, wadai shi Ali ne ya faɗa musu salamullahi alaihi. Fatabassama amirul mu'minin alaihi salam, sai Imamu Ali yi shi dariya, ya ce masa, wa uhaddisuka ya Juwairiya bi amrika, in baka labari kai kuma ya za a maka. Kaji ƙofar ilimin manzon Allah, waɗanda ke da ilimin ma kana wa ma yakun, wanda gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya sanar da annabinsa, shi ko ya sanar da su. Sai ce, in baka labarin al'amarinka ya Juwairiya. Sai ce, amma wallazi nafsi biyadihi, amma na rantse da wanda raina yake ga hannunsa ya Juwairiya. Ya ce za a kama, za a ɗaga ka, wani wanda yake otullin zanin zai kama ka, fala yuqatti anna yadaka, wallahi zai yanke ma hannu, wa rijlaka, zai katse cinyanka, wala yusallibannaka, zai gicciye ka ta haka juz'in kafirin, ƙarƙashin wani kututturin dabino. Qala, ya ce fa wallahi, shi wanda ke ba da labari ke cewa na rantse da Allah, ma madat illa ayyam, ba abin da ya shuɗe sai ‘yan kwanuka kaɗai. Ala zalika hatta a haza Zayyad Juwairiya, sai ga Zayyad bin Sumayya ya damƙo Juwairiya, wannan ɗan shi'an Ali, fa qata'a yadahu, ya kace hannunsa, wa rijlahu, ya kace cinyansa, wa salabahu, ya gice sa, ila janibi jiz'in, gehen wani kututturu na Ibn Muka'abarin, wa kana jiz'an tawilan, wani kututturu ne mai tsawo, fasalabahu ala jiz'in qasirin ila janibihi, ya gicciye shi shi kuma a wani gajeren kututturu da ke gehen wannan dogo ɗin. Haka Ibn Ziyad ya kashe wannan shi'a na Imamu Ali alaihi salam. Haka kuma abin ya faru ga Mai Samu Tammar, maula in bararren bawan Ali dan Abi Talib alaihi salam, wanda bawa ne na wata mata ta Bani Asad. Ali alaihi salam ya sai shi, ya yanta shi, ya ce, mi sunanka? Ya ce ma Imamu Ali, Salim. Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce, a'a, akhbarani inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce a'a, lalle manzon Allah ya bani labari anasmaka allazi sammaka bihi abuka fil ajami, sunan da babanka ya kira ka da shi na ajama'an da domin ba shi Maisam ba Balarabe ba ne, ya ce sunanka Maisam. Faqal, sai wannan bararren bawan Mai Sama Tammar ya ce, sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzon sun yi gaskiya, wa sadaqata ya amiral mu'minin, kai gaskiya ya amiral mu'minin, fa huwa wallahi ismi, da Allah nake rantsuwa tabbas wannan shine sunana. Abi alajabi, a inda ya rayu gaba ɗaya ba wanda ya san wannan suna, amma da ke shi'a ne na Ali, su sun san duk wanda a shi'ansu tun daga Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya. Annabi rahama ya bashi labarin wannan shi'an nasa mai suna Mai Samu Tamar, da za a yi mallakai ya yanta shi da ƙarshensa duk annabi ya faɗa mai. Sai rannan Ali alaihi salam ya haɗu da wannan bawan yana bauta ga wata mata ta Bani Asad, ya siye shi yanta shi. Sai ce mai sunanka? Sai ce mai Salim. Haka aka san shi. Ali ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min sunanka Mai Sam. Ya ce Allah da manzan Allah sun yi gaskiya, kai ma dan Ali Abi Talib kai gaskiya, na rantse da Allah sunana kenan Maisam.
Sai ce farji ila ismika, koma ma sunanka, wa da Salim, bari wannan sunan na Salim, bar shi, ina buƙatan ka dinga kiran kanka da wannan sunan. Za mu yi maka alkunya da sunanka, da wancan suna na Salim, za mu kira ka Abu Salim. Sai kira sa Aba Salim. To yana daga waɗanda Imamu Ali ke linƙayarwa ga ɓoyayyun asirrai. Maisam yana faɗin waɗansu abubuwa daga ciki, mutanen Kufa na shakka, suna nasaba ƙarya gare sa da Imamu Ali da tadalisi, har inda wata rana ana zaune a sahabbansa Imam akwai wanda ke mukhlisi, akwai wanda su mukhlisai ne, kuma a cikinsu akwai wanda masu shakka ne. Ana dai zazzaune, dama mun yi bayani Kufa garwaye take da Shi'a da waɗanda ba Shi'a ba, illa kawai sun bi Ali ne dan shi ne ke jagoranta a wannan lokaci, laisa illa. Sai ce ya mai Sam, sai Ali ya ce ya kai mai Sam, innaka tu'has ba'di, lalle kai a bayana za a danke ka, wa tusra, za a gice ka. Fa iza kana yawm sani, in ini na biyu kasance, ibtadara mun kharaka wa fammuka damma, ranar ini na biyu jini zai kecike daga kusafen hancinka da bakinka, kana sarkahe, hatta tughdiba lahiyatak, har sai wannan jini wanda ke fitowa da kusayen hancinka da bakinka ya kwaɓe gemanyanka. Fa iza kana yawmu asalis, in ini na uku ya zo, da inta za a soke ka bi harbatin, da wata adda, yuqda alaika, ta haka za a kashe ka. Fantazir zalik. Ali ya ce ma wannan bararren bawansa Mai Samu Tammar, ka jira wannan abin da na faɗa ma, haka za a ma. Wal mawdu'u allazi tusla, ya ce bari in ƙara ma mai san inda za a yi wanga abin da na faɗa maka, a wurin da za a gicciye ka, fihi ala babi dare Amr bin al-Quraish, za a gicce ka a bakin kofan gidan wanda ake kira Amr bin al-Quraish. Innaka la'ashirul ashara, kai ne na goma mutum 10 waɗanda za a gicce a wannan rana. Anta a ƙasar khashaba, kai ne ka bi su gajeren icce. Wa aqrabuhum min al-mutahhara, kai ka bi zama kusa da mai ɗarkakewa, ita ce ƙasa, ya'ani al-ard. Wala uriyannaka, wallahi Maisam, bari idan mun tashi, Ali ya ce za ni nuna maka nakhlata, itanya dabino, allati tuslab, wadda za a gicce ka ala jiz'iha, akan kututturenta. Haka ko aka yi. Wata rana Ali dan Abi Talib ya gwada masa, ya ce kaga wannan itanyar, a kanta za a gicce ka, ka jira. Ana wannan sai ga Maisam, sai Maisam ya zama kowane lokaci yakan zo wurin wannan itanya ya yi sallah, ya ce burikit, a yi albarka gare ki, ko an yi albarka gare ki min nakhlatin, wannan itanyan dabino, lake hulikitu, da ni aka halicce ki, wali na bitu, dan nake tsiro nan, Allah ya tsiro da ke ne wannan wuri kawai dan a nan za a gicciye ni, a sarkaye ni a kanki. Falan ya zale ya ta'ahadaha, bai gushe ba yana sabo da wannan itanyar dabino, yana zuwa wurinta yana sallah salim lokaci lokaci, sai ya zo gunta ya sallah. Bai gushe akan wannan ba, ya tsaya ya kalle ta. Fakana ya ƙulu lahu, sai ya zama koyaushe yana kallon wannan itanya lafiyar ta lumi, har aka kashe Imamu Ali. Da aka kashe Imamu Ali a ran nan kuma ba ko da ya zo itanyan nan ba, ko ɗaya an kace ta, sai kututuru ɗaya rage, kaga alama ta fara zuwa. Da itanyar lahiyar ta lumi, yanzu an kuntume ta, ta koma kututuru tsaye. Awo, kaga alaman shiga ya fara fita.
Haka ya ci gaba da zuwa yana kallanta, yana cewa, ya ci gaba da zuwa wurinta yana cewa, sai yana ce ma in ya haɗu da Amru bin al-Hurais, wanda itanyan dabinon bishiyar take bakin kofansa, sai ya ce inni mujawirka, ya ce ni zan yi maƙwabtaka da kai ya Amru bin al-Hurais, fa ahsin jawari, ka kyautata maƙwabtaka da ni. Shi Amru bin al-Hurais bai san me zai faru ba, sai ce ma yuridu, wani yake nufi? Sai ya ce masa a turidu an tashtari dar Ibn Mas'ud, shin ni makwabci Ibn Mas'ud ne, gida ne za ka saye am dar Ibn Hukaym, ko gidan dan Hukaym za ka saye? Dan wa'annan su ne makwabtana, kuma kullum sai ka ce mini in kyautata maƙwabtaka da kaya ran da ka zama makwabcina, to a rana za a yi wa harka. Wa'annan gidaje ne guda biyu, akwai gidan Ibn Mas'ud, akwai gidan Ibn Hukaym. Wani gida ne za ka sayi ciki ka zama makwabci na dan in kyauta maka? To haka lamari ya kasance ma wannan mutumin, kullum iya haɗu da wanda da Amr bin al-Hurais ya faɗa mai shi Amr bin al-Hurais bai san me yake nufi ba. Wala har al'amari ya kai sai gashi lokacin da Ubaidillah bin Ziyad ya shiga Kufa, sai ya sa a nemo masa a Maisam. Lokacin da aka zo da shi ya tambaye sa, yake ce masa aina rabbuka, ina mai renonka? Ya ce masa bil mirsad, yana nan madakata yana jira. Ya ce kada balagani ikhtisasu Abi Turab laka, labari ya zo min Abu Turab Imam Ali yana da keɓantuwa da kai. Qala kad kana ba'du zalika, ce sashin haka ya kasance. Fama turid? Qala wa innahu la yaqulu innahu qad ahbaraka bima sayalqaka. Yace to lalle ne na ji an ce Ali ya baka labari da duk abin da zai haɗu da kaya. Qala na'am, ya ce ya bani labari. Yace me ya faɗa maka za mu ma? Yace ya bani labari za ku gicce ni ga wani icce na goma wanda ni ne ke da gajeren iccen icce mafi kusancin su da ƙasa. Sai ce wallahi zan saba mu. Sai ce masa, sai a Maisam ya ce kai canka, ya za ka saba mai alhali magana ce da manzon Allah ya bashi labari daga ita, da wannan labari, labarin daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah, ya za ka saba? Ina ka isa? Ba kai ba tukhalifu haula. Yace ya za ka saba mu duk wayannan? Amma wallah, sai ce amma na rantse da Allah, arabtu mawdu'ul ladzi uslab bih, na san inda za a gice ni. Aina huwa min al-Kufa, a ina yake a nan Kufa? Wa inni la awwal khalqi Allah, ya ce ni ne farkon halitta Allah. Uljuma fil islam, wanda za a sa ma linzami a ɗane min baki dan barin faɗin fada'il da manaƙib ɗin iyalan gidan manzon Allah. Kama yuljumul khayl, ni ne farkon halitta Allah a musulunci wanda za a fara sa ma linzami kaman doki. Fa qabasahu, an ka tsare shi. Wa khubisa ma'ahu al-Mukhtar bin Ubayd al-Saqafi, tare da shi aka tsare Mukhtar bin Ubayd al-Saqafi, wanda daga baya ya fito daga gidan kurkuku ya je ya yi wannan saura ta fansan Imam Husaini alaihi salam. Tare aka yi su gidan yari. Faqala Maisam fataqtulu hadha, a bayan ake gidan yari sai Maisam ya ce ma Mukhtar Saqafi, suna tsare a gidan yari, sai ce innaka tuflit, kai za ka tsira, wa takhruju sa'iran bi damil Husaini alaihi salam, kai za ka fita ka ɗauki fansan jinin Imamu Husaini. Wannan duk abin da bai faru ba gaba ɗaya wannan lokaci Yazidu ma bai zo kan mulki ba, Mu'awiyan bai mutu ba, amma yake ba shi labarin abin da Ali ya faɗa mai, shi ko Ali manzon Allah ya faɗa mai, manzon Allah Jibril ya faɗa mai, Jibril daga Allah. Sai mai samu tamma ya ce ma Muhtar Saqafi, za ka tsira kuma kai ne wanda zai ɗauki fansan jinin Imam Husaini. Fa taqtul hadha jabbar, kaga wannan kangararre allazina fi sijini, wanda muke a gidan kurkuku ne, kai za ka kashe shi. Wa taqu bi qadamika hadha ala jabhatuhu, kaga kafa kawagga Ya taɓa kafansa, ya ce sai ka ɗora ta a bisa goshinsa, wa khaddaihi, da kumatonsa. Falamma da'a Ubaidillah bin Ziyad bin Mukhtar, lokacin da Ubaidillah bin Ziyad ya kira Mukhtar Saqafi liyaqtulahu, dan ya kashe sa, tala albarid, sai ga ɗan sako ya zo bi kitabi Yazid bin Muawiya, da littafin Yazid dan Muawiya, ila Ubaidillah bin Ziyad, ya zo da shi gun Ubaidillah bin Ziyad, domin ya tsare su tun a mulkin Muawiya. To lokacin da saƙon ya zo mai, yana ba shi labari bi takhliyati sabili, sai Yazid ya ce a sakai. Wa zaka anna ukhtahu, domin shi yana da ƴan uwa wadda take ƙarƙashin Abdullahi bin Umar bin Khattab. Abdullahi bin Umar bin Khattab yana aure da ƴan uwar Mukhtar Saqafi. To ta wannan ne aka yi kamun kafa zuwa ga Yazidu ya sake sa. To amma Maisam an fitar da shiya, aka gicciye shi, ya ce za ni zartar ma da hukuncin da Abu Turab ya ce za a yi maka. To haka ko aka yi, aka zo aka je da shi ga wannan kututturun dabino da aka ɗaga shi a kan kututturun dabino, mutane suka haɗu ana kallo. A nan ƙofar nan da Ali ya gwada mai ta Amru bin al-Hurais. Fa qala Amru, sai Amru ya ce laqad kana yaqulu li, ya ce dama ya kasance yana ce mini inni mujawiruka, ni makwabcinka ne. Fa kana ya'muru jaratihi, yana umurnin boyarsa kullu ashiya, dukkanin maraice, an takanisa tahta hashabati, ta share mai wannan ƙarƙashin wannan itanya, wata wannan bishiyar, wata rashahu, ta watsa ruwa, wata jammara, ta yi turare, bil mijma, da turare ta ƙarƙashin sa. Fa ja'ala Maisam, a lokacin da ke gicciye a saman dabino, ya shiga yuhaddis, yana ba da labari bi fada'il bani Hashim, da labaru na fadalan Bani Hashim, wal mahazi Bani Umayya, yana faɗi abin kaskanci na Bani Umayya, wa huwa masalubu, yana can gicce alal khashaba, a bisa kututturun dabino. Fa qila li Ibn Ziyad, aka ce mai Ibn Ziyad, qad fadahakum hadha al-abd, wannan bawa ya kume ta. Fa qala, ya ce aljumuhu, kuma linzami. Fa uljima, aka nemo linzami. Fa kana awwal khalq, ya kasance awwal khalqillah, farkon halitta Allah, uljima fil islam, wanda an ka sa ma linzami. To haka ko aka yi, ranan da ini na biyu ya zamo ya zo, sai ga jini ya ɓarkike a hancinsa da bakinsa, yadda Ali ya bashi labari, ya kwaɓe gemanyansa. Rana na uku aka je da adda aka sare sa, ya yi shahada. Haka waɗannan Ubaidillah bin Ziyad ya dinga bibiyan Shi'a al-Khullas na Imamu Ali alaihi salam, yana kashe su ɗai bayan ɗai, yana koran na kora, yana rufe na rufewa. Da haka sai da ya tabbatar da cewa ya wanke a ainihin Kufa daga duk wani wanda ake kira mabiyi na haƙiƙa na iyalan gidan manzon Allah. To galiban ɗinsu an kore su, waɗansu an kashe, waɗansu an tsare, waɗansu sun gudu. Haka al'amari ya kasance, sai zama cewa Kufa masu haimana a kanta mutanen Sham ne, waɗanda suka zo su ƙarfafi mulkin Ibn Ziyad, ba mutum 25,000, ba wai ainihin waɗanda suke tare da Imamu Alshi'ansa ne ba, a'a, duk wani babban Shi'a mai faɗa a ji, to yana a wayannan halaye, ko ma dai an kashe shi, ko yana gidan yari, ko an kore, ko da kansa ya gudu, ko a'a, ta karan kansa ya ƙi zuwa ya taimaka ma Imamu Husaini alaihi salam. Saboda aika aika na kisan da aka yi wa ɗan manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Husaini ran Ashura, a'a, ba Shi'a suka aikata aikin ba. Kafin ranan babu ɗan Shi'a mai motsi. An kasara duk wanda za a kasara, duk wata ƙaya da ake ganin wannan barazana ne, gwamnati ta kawar da shi. To.
To wannan yasa har Allama Mu'tazila ya naƙalo wannan magana, yana faɗan yadda aka dinga karkashe 'yan Shi'a a ƙarƙashin bulo da ƙunƙu, a ƙarƙashin dutse da ƙunƙu. Bayan da aka aikata wannan aika-aika tun a zamanin Muawiya, wusulan ila zamanin Yazid dan Muawiya, Ibn Ziyad yana kashi, yana kora, yana ruhewa a gidan yari, yana sare gonakan dabino, yana rosa gidaje, yana so sa ƙarfe ya zayi, ya soke idanuwa. Zunubin ka ɗan Shi'a ne kai. Ba yau Berarwa suka soma ɓanna ba a gonan Shi'a, an daɗe ana yi, an kashe mu kaman kajin biki a cikin tarihi, amma alƙawarin Allah ne. Mazhaban Ahlul Bait sai ta kai gaci, sai ta haɗu da Asadul Hijaz, Sultanul Arwah, Tajul Usina, Al-Mahdi Al-Muntazar ajjala Allahu farajahu sharif. Daga cikin abin da aka zayyana ko aka zana wanda da shi aka yaƙi iyalan gidan annabta, amincin Allah a kansu, kafin ranan ta zo, Mu'awiya ya rubuta wasiƙa zuwa dukkanin gwamnoninsa, ya ce Allah ya juzo li ahadin min shi'ati Ali wa ahli baiti shahadatan, kada a yadda da shaidun duk wani ɗan Shi'an Ali, in ya ba da shaida ba makabuliya ba ce. Don haka duk abin da aka annaka ko na waninka, in wannan haƙƙi kai ne shaida, to ba za a ba da ba, gwamnati ta hana, shaidan ɗan Shi'a ta faɗi. Sannan a ƙwace dukiyoyinsu. Sannan ya ce ku duba, wa man qibalakum min shi'ati Usman, duk wanda ke gaban ku na Shi'an Usmanu dan Affan, wa muhibbihi, da masu Usman, wa ahl baiti, da masu iyalan gidan Usman, wallazina yarawna fada'ila, wanda wallazina yarwuna, wa'inda ke ruwaito fada'ilu, fadalolinsa, wa manaqibu, da darajojinsa, fa adanu majalis, ku kai su fada, wa qarribuhum, ku kusatar da su a fada, wa katubu li bi kulli ma yarwi, duk abin da suka ruwaito ku aiko min, ku ambaci mutum da sunansa da danginsa. In ya ƙirƙiro wani hadisi mai kyau akan Usman, a aiko min, kuma a faɗa min waye. Aka dinga yi hatta aka saro fi fada'il Usman, har aka yawaita a fadalolin Usman, wa manaqibihi, da manqabobinsa, lima kana yab'asu ilaihim Muawiya min as-silat wal kisa wal hiba wal qata'i, saboda abin da Muawiya ke badawa na kyaututtuka da filaye da gonakai. Malumma kowa rubuta fada'il yake na Usman. Al'amari ya watsu, aka dinga rige-rige. Kowane malami ya zauna nazari yake, ya riƙe alƙalaminsa, ya ɗauko tawada, ya yi da kowa yana tunanin wata manƙaba zai ƙirƙirowa. Da komi ya kan kama ko ina fada'ilin Usman kake ji. Sai Muawiya sake rubuta takarda, ya ce inna hadisa fi Usman kada kasura wa fasha, lalle hadisi maganganu akan Usman sun yawaita, sun yaɗu, fi kulli nazarin, a kowane birni yanzu, alhamdulillah, wa fi kulli wajen, ta kowace huska, wa nahiyatin, da nahiya. Fa iza ja'akum kitabi hadha, gwamnoni na, daga yanzu in sako na littafi na wannan ya zo, fada'un nasu, ku kirayi mutane, ila ruwayat, zuwa ruwaya, fi fada'il sahaba, su ruwaito fadalolin sahabbai, wal khulafa'ul awwal, da khulafofi na farko. To haka yanzu aka koma kuma gwamnati ya sake ba da wata kwangila, aka dinga ruwaito fadalolin sahabbai. Daga nan ne aka fara rubutun la tasubbu ashabi da abin da dai ya kama da wannan, saboda ba rami mi kara ne, inda ba a zagin su farko mi arna ayi hadisin ka a zage su. Haka abin ya tsayi, aka tsayi, aka rubuta. Sannan ya sake cewa wala taraku khabaran, kada ku bar wani labari, yarwihi ahadun min almuslimina, wanda wani mutum musulmi zai ruwaita, fi Abi Turabin, akan manqaba din ko darajar Ali, illa wa ta'tuni bi manaqidu, sai bi manaqidi, sai kun zo min da abin da ke kwancewa lahu, ga wannan Falala Ali fi sahaba ga wani sahabi daban. Fa inna hadha ahabbu ilayya, wannan shi na fi so, wa aqarru li aini, shi ya bi min sanyin idanuwa, wa adhada li hujjati Abi Turab, shi ya saryar da hujja Ali dan Abi Talib, wa shi'atihi, da shi'arsa, wa ashaddu alaihim, shi ya fi tsanani akan su, min manaqib Usman wa fadail, daga manqabobin Usman da mun ka sa an ka kirkira da falalarsa. Da aka rubuta aka karanta wannan takarda a bisa mimbirai na jima'a, ta ke kamin ka ce kwabo, maluma suka ba zama akan sayan takarda da alƙalami da tawada, aka kama zanawa duk wata manƙaba ta Ali sai an samu wani sahabi an bashi irinta. To haka dai wa'annan mutane suka karkashe duk wani wanda ke da ƙaya a Shi'a, ko suka kai shi gidan yari suka ruye, ko suka kore sa zuwa Khurasana, ko kuma a'a aka hana shi zuwa inda Imam Husaini, ko shi da kai ne yayi zama ne ya ƙi taimaka ma Imam Husaini. Dan haka cincirin don Shi'an Ali Abi Sufyan su ne suka kashe Imam Husaini, ba 'yan Shi'a ba. Lokaci na kawo jiki, a nan zan dakata. Kamar abin da aka sani, wannan majalisi da muke yi na Ashura wanda muke a masallacin Amirul Muminin Ali Abi Talib da ke nan garin Konni a Proje Kaura, a bayan Ekwal Gandu Tabi, kuma kudu ga Ekwal Madresa ta tsohon hanyar Kaura. Yau ma za a fara shi da ƙarfe 8:30 zuwa 10:30. Khatibul mimbar shine Malam Salimi wa fi amanillah.
Me kwa zai hana in yi kuka don ma'aiki ya yi kuka, Sayyadi Ali ya yi kuka, Fatima mata yi kuka, duk musulmi za ya kuka. Ɗan uwa, in ka ƙi kuka, me za ka ce wa Umul Husaini?
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini. Abadan.